Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yadda lalata da ɗalibai don ba su makin jarabawa ya jefa wani lakcaran Najeriya a cikin matsala a ƙasar waje. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Wani lakcara ɗan Najeriya, Dr. Nafi'u Lukman Abiodun, ya rasa aikinsa a jami'ar Kabale da ke ƙasar Uganda. Rahotanni sun bayyana cewa an sallami Abiodun ne bayan samunsa da laifin lalata da ɗalibai don ba su makin jarabawa. A ɓangaren sa, Abiodun ya ce bai riga ya samu takardar sallamarsa ba daga aiki ba, amma bai yi cikakken bayani kan lamarin da ya faru ba. Dr. Nafi'u Lukman Abiodun, lakcara a sashen nazarin tattalin arziki da ƙididdiga a jami'ar Kabale da ke ƙasar Uganda, ya rasa aikinsa kamar yadda Daily Trust ta rahoto. A cewar Kampala Dispatch, wata jarida na ƙasar Uganda, Abiodun ya saba neman ɗalibansa mata a jami'ar. An rahoto cewa Abiodun yana saka ɗalibansa da suka ƙi amincewa da shi maimaita darasi ko kuma maimaita aji. Saboda hakan, jami'ar ta kafa kwamiti wacce aka rahoto ta same shi da laifin cin zarafin kuma ta kore shi daga aiki, kamar yadda Vanguard ta rahoto. A wata wasiƙar Baryantuma Munono, sakatariyar jami'ar, ta sanar da Abiodun mataimakin da jami'ar ta ɗaukaka a kansa. Wasiƙar ta ce, "Na yi nadamar sanar da kai cewa mahukunta jami'ar Kabale ƙarƙashin taron," kamar yadda suka rubuta nambobi ta haka, "ta same ka da laifin cin zarafin saɓa dokokin jarabawa da sakaci da aiki, don haka an umarci a hukunta ka. Mahukuntar sun yanke shawarar datse kwangilarka a matsayin babban lakcara na ƙididdiga idan ya ƙare a ranar 11 ga watan Nuwamba 2022. Ana buƙatar da ka miƙa dukkan kayan jami'a da ke hannunka ga shugaban sashen tattalin arziki a gaban editan kuɗi." A rahoton jaridar da Uganda ta ƙara cewa an dakatar da Abiodun a tsakiyar shekara don yin binciken cewa yana lalata da ɗalibai don ba su makin jarabawa. Jaridar ta ce Abiodun ya shaidawa wakilinta cewa kawo yanzu bai samu wasiƙar sallama daga aiki ba. An kuma rahoto cewa ya yi watsi da zargin da ake masa, amma ya ƙi yin cikakken bayani. Lalata da ɗalibai don ba da makin jarabawa babban lamari ne a wasu jami'o'i a Najeriya, inda wasu lokutan ya yi sanadin wasu malamai suka rasa ayyukansu. A wani rahoton, Jami'ar Lagos ta dakatar da wani lakcara na makarantar Boniface Igbeneghu kan laifin neman lalata da wata yarinya da ta je a matsayin mai neman ɗaukar shiga jami'ar. Shugaban Jami'ar Lagos Oluwatoyin Ogundipe ya ce an dakatar da lakcaran har sai baba ya gani a ranar Litinin 7 ga watan Oktoba, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci, a huta lafiya.